Hadisi ya tabbata daga mai gida shugaba Annabi Muhammad. Lokacin da Annabi Musa ya je za su gana da Allah. Annabi Musa ya tambayi Allah, ya Ubangiji, ba ni zikirin da zan dinga yi maka. Allah ce, ya Musa, ya kai Annabi Musa, qul la ilaha illallah. Ya kai Annabi Musa, dinga faɗin la ilaha illallah. Faqala Musa, sai Annabi Musa ya ce, ya Rab, kullu ibadika yaquluna la ilaha illallah. Ya Ubangiji, dukan bayi suna faɗin la ilaha illallah. A bani wani. Faqala Allah tabaaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya Musa, ya kai Annabi Musa, law anna samawati as-sab'u wal ardina as-sab'a wa amarahunna ghayruk fi kaffatin wa la ilaha illa Allah fi kaffatin ma lak bihinna la ilaha illa Allah. Kai Annabi Musa, yanzu a ɗauki nauyin sammai bakwai, a haɗa da nauyin ƙasai bakwai, da abin da ke cikin sammai bakwai, da abin da ke cikin ƙasai bakwai, da abin da ke tsakanin sammai bakwai da ƙasai bakwai, a ɗora a kan sikeli, a ɗauki nauyin ladan la ilaha illallah ƙwara ɗaya a ɗora a kan sikeli, malaka bihinna la ilaha illallah, malak bihinna la ilaha illallah. Nauyin duniya ba zai kamo nauyin ladan la ilaha illallah ba matukan an cika sharuɗanta. To kaga wani ya zo ya ce maka wai shi zakiru ne, ya raina ma waye. Wallahi ya raina ma waye. Tunda ni ma ina faɗin la ilaha illallah, kai ma kana faɗin la ilaha illallah, ku ma kuna faɗin la ilaha illallah, mu ma muna faɗin la ilaha illallah. Saboda haka dukkan mu zakirai ne. Amma wani ya keɓe shi kaɗai wai zakirwa ne, ya raina kan. Wai hada wani shugaban zakirai, akwai na ƙasa, akwai na jiha, kuma ƙila maka bi shi zikirin, kuma shi ne shugaba. Duk wanda yake ambatan Allah zakirin. Saboda haka ita la ilaha illallah tsada gare ta, tsada gare ta.